Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mata, barkanmu da wannan lokaci kuma a cikin wannan shirin namu da muke kawo muku na gyaran jiki na 'ya mace. To a yau ma mun zo muku da wani sirri na gyaran nono. To kamar dai yadda kuka sani, akwai wasu matsalu da mata ke samu a tattare da nononsu. To shi dai nono shi ne 'ya mace. Idan kina da nono mai kyau a tsatstsaye yake, to za ki ga maza suna ta bibiyan ki da kallo duk inda kika wuce, kuma suna mararin kallon ki da sauransu. So abin da wasu ba su sani ba shi ne ba su san wannan sirrin na yadda za su yi kula da nononsu ba. To idan dai kina so nononki ya ciko yadda ya kamata sannan kuma ya daina zubewa, za ki samu garin alkama ko kuma ki sami shi alkaman kanshi, sannan ki sami gyaɗa. Bacin kin sami gyaɗa, za ki iya samun shinkafa, sannan sai ki haɗa da zuma. To sannan za ki samu albasa domin za ki yi faten albasa ne, ko in ce za ki yi kunu da wannan abin. Yadda za ki sai ki samu albasarki sai ki tafasa. In kika tafasa ta har ruwan ya yi ja, sai ki daga wannan garin alkaman da wannan garin shinkafar da na gyaɗa sannan kuma da siga, sai ki haɗa, sai ki je ki markaɗo su. Bayan kin markaɗo su, sai ki ɗauko wannan garin albasa naki da wannan ruwan albasa naki da kika tafasa, sai ki kamu da shi, ko in ce sai ki kunu da shi, sannan kuma ki sa madara a ciki, sannan sai ki haɗa da zuma. To insha Allahu 'yar uwa, kina wannan kusan duk sati ko in ce duk bayan kwana 3, to za ki ga abin da kike buƙatar gani, shi ne ki ga nononki ya gyaru ya yi kyau da ikon Allah. To a ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha tamu mai albarka. Sai anjima.